Sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. A yau ma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya a cikin tafsirin wannan sura mai albarka ta Suratun Nisa. A jiya mun kai ƙarshen aya ta 121 ko 122, wanda yau za mu tashi aya ta 123. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Ubangiji ta'ala ya ce laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Abin la'akari ba shine burace-buracen da kuke yi ba, ba kuma burace-burace da nuna isa da Ahlul kitabi suke yi ba. Yadda al'amarin yake shine man ya'mal su'an, duk wanda ya je ya aikata ya tsorurci wani abu wanda yake ba daidai ba na saban Allah madaukakin sarki, yujzabi, to za a saka masa da irin abin da yayi na munanawa. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, ba kuma wani wanda zai iya tsaya masa ko ya jibinci lamarinsa in ba Allah madaukakin sarki ba akan wannan abin da ya aikata. Wa man ya'mal min as-salihati, wanda ko ya aikata abu nagari, min dhakarin aw untha, namiji ne shi ko mace ce, wa huwa mu'minun, sharadi yana da imani tun farko, wa ulaika yadkhuluna aljanna, hakika waɗannan su ne waɗanda za su shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, ba za a zalunce su ba koda kuwa ɗan bincinan zalunci. To wannan ayoyi sun zo ne bayan bayanai da Allah madaukakin sarki yayi na irin alwashi da shaidan ya ci na batar da mutane. Daga cikin abin da ya faɗa na cewa zai yi wajen batar da mutane shine wala umanniyannahum, zan sa musu burace-burace. Burace-buracen nan kashi biyu ne. Akwai burace-buracen da zai sa musu na san duniya da burin samun duniya, wanda hakan zai mantar da su lahira, kuma ba zai basu su yi wani shiri ko wani ƙwazo na neman lahira ba, saboda duk ƙwazonsu za su tafiyar da shi ne wurin neman duniyar da suke burin samunta. Akwai kuma ɗaya ɓangaren burace-buracen da zai sa musu wanda za su nunga nuna cewa ai suna da wani kusanci ga Allah, suna da wani kusanci ga wasu mutane, ko mutanen ne ma shaidan ya amfani da su suka gaya musu cewa ku je ku yi komai ba komai, ranan alkiyama in an zo ma za mu saka ku a aljihun. Bayan kowa zai tashi tsirara ne, ina rigar da zaka saka mutum a cikin aljihu ba? Kuma kaga wannan ya ci karo da ayoyin Alkur'ani. Allah ta'ala ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, to waye kuma, wa sahibatihi wa bani. To shine shedan yana yin amfani da su wajen ya ta sa su suna wannan burace buracen cewa ai mu ne kaza, mu ne suwa ne, mu ne su kaza, mu ne masu bin wani kaza, mu ne makusanta waliyi kaza, a mu ne mutanen annabi kaza. Su sai zama kawai mutane su zama ba abin da suke yi na aiki, sai dai kawai ƙoƙarin jingina kansu da wasu mutane ko ƙoƙarin saka kansu cikin wani gungun mutane wanda waɗannan mutanen suna ganin ai su wasu mutane ne na musamman waɗanda ko da ma lahira aka zo ba za a zo a yi musu hisabi ba. Shi sa an samu su ko waɗannan munafukai ɗin ko cikin kafirai ko masu bautan gumaka har a cikin musulmi ɗin ba an samu cewa waɗansu sun ruɗu da wannan jan wato kafa na shaidan da ya yi musu na ya sa musu buri su ringa jin cewa ai mu ne kaza, ai mu ne kaza, ai mu ne kaza, ai mu ne kaza. Ko da al'ummar musulmi, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba a ce maka duk da girma da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan girma da darajar nasa kuma ya shafi al'ummarsa, al'ummarsa sun more ko suna moran wannan girma da darajar nasa. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu inda ita ba nuna wa al'ummarsa cewa ku shantake, ku miƙe kafa, ku ne ba dai al'ummar Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallama, ba dai al'umma ta ba ne, to ku je ku yi abin da ku ga dama. Ubangiji ta layi mun alƙawari cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai tabaka sai ka yadda. Saboda haka ba kar ku bata lokaci, ku yi ta aiki, ku yi ta aiki, ku yi ta aiki. Annabi sallallahu bai taba faɗa al'ummar sa haka ba, bal abin da yake gayawa al'ummar sa shine lallai lallai ku yi aiki, lallai ku yi aiki, kada wani mutane su zo min da aiki ba, ko ku zo min da nasaba, ƴan uwansa danginsa ma ke. Cikar mutane su je su ta aiki, su ta aiki a duniya, su zo lahira da aikin nan, ko ku zo ba aiki. An ce mu ga ina aiki, ku ce ai ko ƴan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kada mutane su zo min da aiki, ko ku zo min da nasaba. Yace ya Fatimata binta Muhammadin i'mali, ya ke Fatima ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam radiyallahu anha, ya ce i'mali, ki aiki, domin gobe ranar alkiyama wannan aikin naki ne zai cece ki. Kaga ba wanda za a ce dan baffan dan wane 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 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, ai in aka bi diddigi, aka bi diddigi a kakansa na 38 sun hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a ce shi dai gashi na in aka bi mutanen asalin mutanen waɗannan mutanen gari kaza ne, kuma yawanci mutanen gari kaza jikokin wane ne, saboda haka shi ma ana ganin yana cikin jikokin wane, wane kuma jikan wane ne. In aka bibi kuma wannan dangantakar tasu tana kaiwa har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin alfahari ne mutum ya zama dangantakarsa ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wannan baya hana yayi aiki, domin amma aunin da za a aika masa ko amma aunin da za a auna masa wato aikinsa daidai yake, ma'auni ɗaya ne da za a auna wa waɗanda nasaba su ta ƙare da Abu Jahl. Ba za a bambanta ba. Abinda aka auna waɗancan in su yi aiki suka aiki na gari, Allah ta'ala zai ba su ladan su, ya cika musu sakamakon su, ya kuma ba su abin da ya musu alƙawari. In kuma za a bi nasaban mutum kowane ne a je ƙarshe a ce wannan ɗan annabi ne daga cikin ulul azmi minar rusuli, ɗan annabi Nuh Kana'an, tunda bai imani ba, bai aiki na gari ba, kasancewarsa ɗan annabi ulul azmi ba zai amfanar da shi ba. Kasancewar wannan matar annabi ce, matar annabi Lot ce, ta zauna da annabi, mijinta ne annabi, ba ta yi aiki na gari ba, wallahi kasancewarta mata annabi ba zai amfanar da ita ba. Ba za ta amfani komai da kasancewarta mata annabi ba, ba zai amfani komai da bai imani ba da kasancewarta cewa shi ɗan annabi ne, annabin ma ulul azmi minar rusul. Saboda haka kaga duk kowane mutum in dai waɗannan maganan da ake musu shine su yi aiki a karan kansu don su sami sakamako, sakamakon wani baya ba a ɗaukan sa ba wani. Man yubti bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabu.
Wanda duk aikinsa ya jinkirtar da shi, to nasabansa ba za ta gaggautar da shi ba. In bai yi aikin da zai sami daraja ba a lahira, bai yi aikin da zai sami gwaggwaban sakamako ba a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, kasancewarsa ɗan wane ne, ko jikan wane ne, ko tare suke da wane, ko muridin wane, ko almajirin wane, ko wane nan wane, wanda ba zai amfana da shi. Abin da zai amfana da shi shine wani aiki shi yayi. To kaga kenan idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba cewa al'ummarsa, a matsayin ku na al'ummar Annabi Muhammad, khairul umam, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ku yi abin da kuka ga dama, ku je ku shantake, ku yi zaman ku, saboda ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne. Idan wani ya zo ya gaya maka cewa tunda dai kai kana cikin shigifar mu, kai kana cikin lemar mu, kai kana cikin gwadaban mu, kana kan hanyar mu, to babu damuwa, kai komai ba komai, idan aka je lahira mu za mu tsaya, mu za mu cece ka, wallahi in ya gano ka guduwa zai, saboda ya san in an tsayar da ku kai da shi akwai matsala. Duk da cewa duk waɗanda suke yaudaran mutane da irin waɗannan maganganun, su sa su su ringa yin aikin da ba shi kenan ba, wai da sunan cewa su za su cece su ko a ranar alkiyama, to kai ma ka yaudari kanka, ba shi kaɗai ne yaudari ka ba. In ya yaudari ka, kai ma ka yaudari kanka. Tunda wani ya zo ya gaya maka maganganu, maganganun nan manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya maka sabanin su, ya gaya maka cewa ba haka al'amarin yake ba. Shi kuma wannan bai ma san yadda lahira take ba fa. Duk abin da ya sani dangane da lahira daga ina ya ji shi? Daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ne ya gaya masa, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya masa bayani. To yanzu da Allah magana akan lahira, a wajen waye kamata a karɓa? Ta waye kamata a saurara? Ta waye kamata a ji a bi? Ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta wani ba. Dan wani nan bai san yadda lahira, bai san yadda alkiyama take ba. Daga jima ya ce ma zai saka ka a aljihunsa, ya an gane cewa bai ma fahimci lahirar ba. Inda ya fahimci lahirar ma, abin da aka ce cewa waɗanda mutane za su tashi ma haka yanda suka zo duniya, santarantan ɗinsu, huntunsu, haka za su tashi ranar alkiyama. To ina ake magana riga? Kuma kowa ta kansa yake. Allah alkur'ani ya gaya maka cewa mutum yana cewa in za a halakar da duk waɗanda wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. In an ce duk waɗanda suke ban ƙasa a halakar da su, in dai akan ni kaɗai tsira, saboda bala'i da tashin hankalin da yake ciki, yake cikin wannan rana. To kaga wani ya zo ya ce a ba damuwa, je kai kaza, ko mun dana yin kaza, ba komai, mun lamunce maka. Zai lamunce maka a duniya ne, wallahi a lahira ba zai iya lamunce maka. Lamunce maka da ya a duniya kuma iya wannan maganar da ya faɗa maka ne. Dan in kuɗin wasu ka ci ko kama ka suka kai ka kotu, sai dai ce za muna nan muna addu'a. Duk lokacin da ka tafi ma ya manta da kai, ya shiga wata sabgar tasa. Saboda ka kar mutum shi yaudari kansa. Allah ya gaya maka magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maka bayani dalla dalla, ba wani abu ba ne a kunshe wanda ake bukatun sai an sami wasu gwanaye sun fito da magana. Magana ce a fili na yanda halin wannan ranar yake, yanda kowa cewa nema yake ya tsira a shi a karan kansa, ba zance ake na wane na wane na wane ba. Ko waɗanda za a ba wa ceto za su yi ceto ya tabbata wasu, amma su ma wato ainihin sai Allah ya ba su iko. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, illa bi idni, sai da izinin Allah madaukakin sarki. Saboda haka ka koma wajen Allah, ka yi wa Allah ta'ala biyayya, ka bi Allah madaukakin sarki, shikenan sai ka samu tsira a lahira. Amma duk wanda ka bi ya yaudare ka, ya gaya maka cewa har ka yadda ka yi wannan ka sakankance saboda kana jin cewa wai kai mutanen cikin wane ne, har wani ya ce ma wai ko baka so sai ka, in dai kai mutumin wane ne kana da alaka da wane, to ko baka so sai ka shiga aljanna, saboda wane ne ya gina aljanna. Saboda haka ce ai tunda wane ya zo gina, wane ne ya gina aljanna, ko mabiyan wane ai dole ku shiga aljanna ko ba ku so, ko sai dai shi ne ya gina aljanna. Aljanna ko ba shi ya gina ta ba. Waye ya aljanna? Allah ne. Allah ne aljanna. Allah kuma ya ka dokoki da ka'idodi da tsari yadda za a shiga aljanna. Saboda haka in ka bi wannan tsari na Allah, aljanna ta Allah ce sai baka. Amma in ka bi tsarin wani, Har ya yaudare ka ce maka ai kai a matsayinka na mabiyin wane, ko kana so ko baka so sai ka shiga aljanna. Kaga wannan batar da mutane jin cewa to menene, me zai saka kai wani aiki, ka daddage kai aiki, ka ciyar, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Don me yasa, me zai sa kai wannan? Tunda gashi ka an ce ko kana so ko baka so sai ka shiga aljanna. To kaga wannan wani abu ne da ake yi na batar da mutane. Mutane da yawa an suka ji irin wannan maganar sai su shantake, ba ruwansa da cewa to me zaka yi kuma abin da aka ce zaka shiga, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, za a kama a turbutsa ka a ciki. Ba zance mutum ya yi. To shine Allah ta'ala yake cewa laisa bi amaniyikum, ba waɗannan burace buracen abubuwa da mutane suke faɗa, ko su ce su kaza ne, ko su ce kaza ne, ko su ce kaza, duk ba wannan ba ne ba. In mutum dangantakarsa ko ɗa ne ko jika ne ko wane ne, ga an a ce duk annabawan nan inda za a bi salsalarsa ya dangantakarsa ta haɗe da su. Shi yana da dangantaka da Annabi Isa, yana da dangantaka da Annabi Ibrahim, yana da dangantaka da Annabi Ayyub, yana da Annabi Harun, Annabi Musa, Annabi Isa, dai yana da dangantaka da su, amma bai aikin kirki ba. Wannan dangantaka din duk ba ta da wani amfani a wurinsa, ba za kuma ta amfanar da shi ba. Abin da zai amfanar da shi shine aikin da yayi. Aikin da yayi shine abin da zai amfana da shi. To shine Allah ya ce laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Kuma su ma abin da Ahlul kitabi suke faɗa shi ma nan duk shirme ne, suna faɗa ne da bakin su kawai cewa abin nan wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Duk wannan faɗa suke yi. Wa qalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ya ce me? Tilka amaniyuhu. Wannan shine burace burace kawai da suke, shine wala amani ahli kitab, cewa wannan burace burace da fada da abubuwa da suke yi, suke cewa su ne kaza, su ne kaza, duk wannan abubuwa ne da suke fada da baki, ce ba wanda zai shiga aljanna sai kuma illa man kana hudan aw nasara. Wannan duk abubuwa ne wala amani ahli kitab. Yadda tsarin Allah yake, Allah ya ce yadda tsarin Ubangiji madaukakin sarki yake, man ya'mal su'an yujza bi, wanda duk ya aikata wani mummuna abu za a saka masa da wannan abu. Shi yasa aka ce lokacin da ayan ta sauka ma ta yi wa sabba Annabi sallallahu alaihi wasallama nauyi, ta yi musu zafi. Ka gani su sabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wato abubuwa ake ga faɗa ko su fahimco wani abu na cewa su sami miƙe kafa da shantakewa ba. Duk aya su ta zo sai su kalle ta, sai ta ƙara musu imani, ta ƙara musu jajircewa. Wannan abin da aka faɗa sai hankalinsu ya tashi cewa in dai an ce mutum duk in yayi kuskure yayi ba daidai ba, to za a yi masa sakamako da wannan ba daidan da ya ba, za a saka masa, a bashi sakamakon wannan ba daidai din da yayi ba. To waye man minna la ya'mal su, waye a cikin mu baya yin abin da yake ba daidai ba? Waye a cikin mu baya samun zamiya yayi wani abu wanda yake ba daidai ba? Wannan shine abin da kullum ake faɗa cewa wato Ahlus sunnati wal jama'a da suke mutunta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke san su, suke ƙaunar su, suke darajta su, a duk abin da suke faɗa dangane da su ba su taɓa cewa su masumai ba ne. Ba a cewa su masumai ne, kamar yadda ma waɗancan su suke da wasu shugabanni masumai da sun ce wani yana da isma, wani yana da isma, wani yana da isma. Babu wani wanda shi yake cikin Ahlus sunna wal jama'a da yake son sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake girmama su, yake kaunan su, yake darajta su, da ya ce su masumai ne. Ko kuma aka ce ga wani ya yayi wani kuskure, ce a ba sa yin kuskure. A gashi da a lokaci wani lokaci a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani abu na kuskure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu fada, ya gyara musu wannan kuskuren. Bayan lokacin sa wani ya kuskure, gashi da aka saukar da wannan aya din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu muttakhidan ahadan khalilan lattakhassu Aba Bakrin khalila.
Da a ce zan riƙi wani badadi, da na riƙi Abubakar Siddiq. Amma da aka saukar da ayan, shine farkon wanda hankalinsa ya fara tashi. Yace to waye a cikin mu bai yin kuskure? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa a'a kai baka yin kuskure. Bai ce masa kai baka yin wani abu wanda yake wannan abin ba daidai ba ne ba, bai ce masa haka ba. Sai ya ce masa ba kana yin lokaci, wani lokacin kana tashi da zazzaɓi ba, wani lokacin kana tashi da ciwon kai. Wai ce to ai shine irin wannan abubuwa din, shine sakamakon da ake amfani sai a kankare maka wannan zunubi. In ka yi so din sai a kawo maka wani abu wanda zai kankare maka wannan zunubi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa a'a ai kai Abubakar Siddiq kai ma'asumi ne, kai ba ka yin abin da yake na kuskure. Ba wanda ya taba faɗan wannan, ba wanda ya ce. Ballantana wani ya zo ya ce an ce sahabbai udul ne, an tsarkake, an wanke su, bayan ga wani kuma yayi kaza, ga wani yayi kaza, ga wani yayi kaza. Ce eh, abin da ake magana udul wurin hakaito bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda imanin da suka yi da Annabi sallallahu, imanin da suka yi da Allah, da imanin da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su yi wancan ba, domin wancan kaba'ir ne wanda sai mara imani ne zai yi shi. Domin hadisi mutawatiri shine wanda duk ya faɗi wani abu, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina min ita ba a yi ba, to ya tanadi gurinsa na wuta. Wannan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sun san wannan hadisin. To kuma an san imanin su, an san biyayyan su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba irin wannan zunubi ake nufi ba. Ba wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai kirkiri magana ya jingina ta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma kaffa kaffa suke yi ma. Shi yasa zaka gani manya manyan sahabban manzo Allah, manya manyan su masu ilimin su, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar, sai ka zo masa fatawa fa ya ce da me hukuncin ka, zai ce je ka wajen Abdullahi dan Mas'ud ka tambaye shi, da Allah kuma abin da ya baka amsa ka zo ka ga ni ma an kawo. Wani kaffa kaffa suke. To sannan wani dinga ganin cewa ko an tsawaita ko an wuce gona da iri, ko ai ba a kai ba ma, ba a wuce gona da iri a kansu ba, don ba a kai su matsayin da ba shine Allah ya ba su. Akwai matsayin da ya fi nasu, akwai matsayin annabta, akwai matsayin manzanta. Ba wanda yake ɗaukan wannan matsayin kuma ya ba su. Wannan kuma su ne waɗanda suke masumai. Su kuma wani matsayi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na yadda da su da ya yi radiyallahu anhum wa radwan. Ƙur'ani ne da ake karanta. Babu yanda za ka yi in kana so ka soke su sai ka yi ɗayan biyu. Ko dai ka je ka cire wannan aya ɗin a cikin Alƙur'ani, ko kuma ka ce wannan aya ɗin baka yadda da ita ba, ko kuma na uku wanda za a kalle ka ma wato kafi ta musulunci, ka ce abin Allah bai san yadda za su koma ba ne a lokacin da ya yabe su. Ya yabe su lokacin suna mutanen kirki, ya ce radiyallahu anhu ma radwan, ashe daga baya kuma za su koma kuma su zama wani abu. To kaga wannan ka nuna Allah bai san abin da zai faru ba nan gaba. Wannan sai a cire ma imani, a kore ka daga dangin masu imani saboda wannan abin da wato ka faɗa. To Allah ta'ala ce man ya'mal su'an yujza bi. Abubakar Siddiq ya ce wannan wani irin tashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, irin abubuwan da kuke yi kuke samun kanku, wani lokacin mutum abu kaza ya zo masa, wani lokacin abu kaza, wani lokacin ma haka kawai ka wayi gari ranka a ɓace, kamar ta tunanin cewa wai me aka yi ne ma ranka ya ɓaci ne, ba za ka yi tuna ba, amma zuciyanka cikin damuwa da kunci da rashin jin daɗi. Wannan duk wasu abubuwa ne da ake yi maka dan a wato baka sakamakon wani abu, wani laifi da kai, a goge maka shi dan ya zama ka je ka haɗu da Allah babu wannan laifin, ka gama da shi wato ainihin a wannan duniya. To Allah ta'ala ya ce wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Ba kuma mutumin da duk ya aikata laifi ya je lahira, to babu wanda zai samu wanda zai iya jibintar lamarinsa ko ya taimaka masa, babu, babu wannan. Don kowa so yake shi ya tsira, ba maganan ka yake ba, ba wanda yake maganan wato sauran mutane, sai in ya shiga aljanna ne yake iya tunawa da cewa akwai wani kuwa, ko ya shigo ko yana can ko me yake ciki. Amma lokacin da ake wannan tsayin ake kowa yake tunanin me zai faru da shi, wallahi ba wanda yake tuna kowa. Nana Aisha ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ya Rasulullah, Wai za ku tuna da iyalanku kuwa a wannan lokacin, a wannan wato tsamarin da ake ciki? Yace ya Aisha, yace a waje uku ba wanda yake tuna da kowa wallahi. Ba wanda zai iya tunawa da wani. Kowa a lokacin nan tunanin kansa yake yi, me zai faru da shi, me al'amarin sakamakon hisabin da za a yi masa, me zai zama sakamako. Abin da ya dami mutum kenan, abin da yake shiga cikin kan mutum kenan, abin da yake ta tunani kenan, baya tunanin wani. Sai mutum ya shiga aljanna. In mutum ya shiga aljanna, ya huta, ya sha nono laban da asal da to yanzu kuma sai tunaninsa ya dawo. Sai kaga har ana bahira, inni kana li qarin, ai da ina da wani aboki, yaqulu a innaka laminal musaddiqin, da yake min izgilanci, ce kai yanzu ka yi imani da wannan abin da ake faɗa, kai a innaka laminal musaddiqina, eh ka yadda da wannan abubuwan da ake faɗa, ka ice ce kuma yi gashi kuma a cikin aljannan, ai abin da ya imani da shi gashi tabbas. To shi kuma bai imani da shi ba, yana ina kenan? Sai ce hal antum muttal, ko za mu leka wutar jahannama mu gano. Fattala'a, sai je leka. Duk wannan fa an samu kwanciyar hankali, an shiga aljanna. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. In ya leka sai ya ganshi tsakiyar wutar jahannama, yana ihu, yana ƙaraji. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. In abin da mutum ya wutar tare tattaka shi, a sake da shi sabuwar fata. Kasan sabuwar fata ta fi jin raɗaɗi, kamar fatar ɗan jinjiri, sabuwar fata ko mai kankanta abu sai jin raɗaɗin. To shi ma ɗan wutan haka za a yi masa, sabuwar fata za a dinga sake masa wacce ta fi kowace ɗaukar raɗaɗi a jikin. To fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. Qala tallahi in kitta laturdi. To wallahi ka kusa ka zamar da ni, ka kusa ka zamar da ni, ni ma ka zo kana ta ce min wannan abin da ake ta faɗa, kai ina ka ji ka tabbatar, wai waye je ma ya gano? Kaga shi bai imani ba, yana so kuma ya abin nan, ce wallahi ba dan ni'imar Ubangiji ba la kuntu minal muhdari. Da ba dan Allah ya min ni'ima ba, ya kare ni, nayi imani, ban yadda da abin da kake gaya min ba, la kuntu minal muhdarin. Da yanzu ni ma ina nan cikin waɗanda aka halarto, waɗanda aka tattara, waɗanda aka saka a cewa. To wannan duk wannan bayanin da kallo da lekawa da me, wannan duk lokacin mutum ya shiga aljanna. Shi sa Bahaushe yana cewa kai ranar alkiyama da kallo, a ce a'a waye kallon, wa zaka kalla? Ai ka gana magana kallo sai ka ce a aljanna, a aljanna da kallo, amma a filin alkiyama ba kallo. Me zaka kalla? Wa zaka kalla in baka tsira ba? In baka tsira an maka hisabi an ga ka tsallaka, ga ka tsallake ka shiga aljanna ba, wallahi ba wanda zaka kalla ba. Me zaka gani, me zaka kalla? Tashin hankalin da mutum yake ciki babu zancen kallo. To shi sa la yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, babu wani wanda zai iya jibintar lamarinsa. Shi sa wannan ayan ta nuna cewa wato ko waɗanda za a ceta ɗin Allah ne zai cece su, sai ibada daman ceton ga wasu. Haka ayoyin Alkurani suka nuna. Man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idni wala yashfa'una illa man irtada. Sai wanda Allah ya yarda, sai wanda Allah ya bada izini, sai wanda Allah ya yi masa gamdakatar. To sai dan girmama wanda zai cece shi din, sai a bawa wani damar icece shi dan a mutunta a girmama darajar wanda zai cece shi. Amma ba kai bane kai kadai zaka bigi kirji ka ce barin ceci wane da wane da wane da wane, ba haka ake yi ba. Shi sa ba wani wanda a duniya zai gaya maka cewa zan cece ka a ranar alkiyama in ba a bashi wannan izinin ba, in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Shi kuma kaga ai Allah ne ya bashi tun daga duniya, ya bashi wannan dama. Amma sauran mutane za a ce wanda ya kaza, wanda ya kaza, wannan sai in an je lahira. In an je lahira, in Allah madaukakin sarki yana so ya mutunta mutum ya girmama shi, sai ya bashi ceto. Ya ce je ka ceci mutane kaza a cikin danginka, je ka ceci mutane kaza yan garinku, je ka je. Duk wannan ana iya ba wa mutane wanda Allah ya yi nufi. Amma waɗanda za ka ceta ɗin ma, to za ka gani sai kuma waɗanda Allah ya yi nufi. Saboda kowa za ka ceta kuma baka ba gan shi ba. To su ma waɗanda za ka ceton sai wanda Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi nufin su samu rahama, su sami jin kai. Shi sa Allah ce la yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, domin ba wani wanda zai iya baka ceton ko kariyar in ba Allah madaukakin sarki ba. Domin ko za a cece kan, sai in Allah ya yi nufin a cece kan. Wanda zai cece kan, sai Allah ya bashi dama ya cece kan. Wanda zai cece kan, sai Allah madaukakin sarki ya sa masa nufin kai, itina da kai, ya saka ka cikin wanda zai cece ka. Wa man ya'mal min as-salihati, wanda ya aiki kuma nagari, min dhakarin aw untha, namiji ko mace. Wannan yake nuna cewa duk abin da ake faɗa na lada da abubuwan da ake faɗa na ni'imomi da sakamako na aljanna da daɗin da za a ji na aljannan nan da aka yi ta faɗa, ake ta faɗa, Alkurani yake ta gaya mana, manzo Allah sallallahu yake ta mana bayani, waɗannan daɗin duk gaba ɗaya za a ji shi ne waɗanda suka yi aiki suka shiga aljanna maza da waɗanda suka yi aiki suka shiga aljanna mata. To amma sau da yawa mata ma suna yin ƙorafi, mana sukan yi tambaya wacce take kunshe da ma'anan ƙorafi cewa me yasa duk abubuwan da ake faɗa na aljanna, jin daɗin aljanna, sai su ji maganan abin abubuwan maza ake, wa hurun in ka amsalil lu'lu'il mak. Me yasa duk gaba ɗaya in an ce aljanna ce za a ba wa mutum mata, matan aljanna ga yanda suke, ga yanda suke, ga yanda suke, a ce iyalan mu, gidan mu, gidan aljanna, dokin aljanna? Kaga duk wannan wani abu ne da yake keɓantar me maza. To su ina nasu? To sai a ce miki yar uwa, shi sa Allah madaukakin sarki duk lokacin da Allah yayi maganar aiki, da ke da namiji ake magana, ku yi aikin nan. Duk lokacin da Allah ya faɗi sakamakon aikin da zai bayar, da ke da namiji ake magana, in kin yi ke ma za a baki sakamakon. Shi sa wani lokacin da Allah ta'ala ya amsa muku wannan tambayar da take muku kai kawo a cikin ranku, sai kawo irin waɗannan ayoyin, ya ce wa man ya'mal minas salihati. In aka yi shiru kun shiga ciki, amma sai ce min zakarin aw untha, ko namiji ne ko mace, dan a kore wancan tunanin cewa ko duk abin da ake magana nan, aikin nan da ake ta magana, maza ne kawai za su, ba maganan mata ba, tunda su ba sa jin ana maganan sakamakon abin da za su samu. Sai a ce Ubangiji madaukakin sarki a wurin zantawa da bayinsa yana amfani da ɗabi'ar bawa ɗin, maganan da zai fahimta. Ai kaga Ubangiji ta'ala ko a aljanna sai faɗi wani abubuwa da laban da asal ɗinta da aka faɗa ba irin laban ba ne wallahi na nan duniya. Wa utubihi mutashabiha ne kawai, kamanceceniya ne kawai. Amma da abin nan, tufan aljanna da dabina aljanna da duk ba irin na duniya ba ne. In an gaya maka sunan wasu 'ya'yan itatuwan da baka san su ba, kaga ba za su ja hankalinka ba, amma abin da ka sani sai a kwatanta maka da shi. To Allah ta'ala yana magana da bayinsa da abin da za su fahimta da kuma irin ɗabi'arsu wajen zance, jin zancen da yi zantarwar ma. Ɗabi'ar mutane a wajen zance na ni'ima, musamman abin da ya shafi zamantakewa auratayya. To mata, maza kam su ba ruwansu. In ka sami majalisar maza guda 10 ana hira, za ka iya samu majalisa bakwai suna hiran mata. Wannan in samari ne, wannan budurwansa, wannan da yake so, wannan sun bata da ita, ai yanzu ya samu wata, ai an fara magana aure da ba ruwansu. Ba wani abin jin kunya ba ne ko abin jin nauyi ko. Kuma yaro da kansa ya tashi ji ce baba zai dan yi dai dan abin nan kwana-kwana haka nan, ya ce dama akwai yarinyar nan da nake fara gaya maka kaza da kaza da kaza. Da ya je sami mahaifinsa ya gaya masa haka, balanta mahaifiyarsa, ya ce gwaggo wallahi kin san yarinyar nan fa da za ta zo ta gaishe ki. A to ya yaushe za ai lokacin insha Allah za ta zo ta gaishe ki cikin azumin nan. To ka gani namiji yana iya zuwa ya gaya mahaifiyarsa haka ko? Ba ita mahaifiyar ba ta ji wani abu cewa yayi wani rashin kunya ko wani abu, shi kuma baya jin haka saboda ɗabi'arsa ne. Amma ɗabi'ar mace ba haka ba ne ba. Ɗabi'ar mace ba haka ba ne. Ita mace da zaka zo ka ne mata zancen ta ce to akwai wanda Nake nufin zan haɗa ku da shi aure. Sai ta me? Sai ta sunkuyi da kanta. Cewa aka yi ma idan mace ma aka zo ane mata maganan za a yi mata aure, ke yanzu mutane biyun nan da su, wane ya ce yana son ki, wane ya ce yana son ki, mu mun fi ganin wane, ina ganin muna ganin ki yadda da wane, a yi magana da shi. A littattafan fiƙihu me aka ce, ya za ya gane ta yadda da shi? Ta yi kuka, ta yi kuka. Aka ce to in ta yi kukan nan, yadda za a gane tana so ne ko ba ta so, sai a taɓa hawayen. In an ji da ɗumi ba ta so, in an ji hawayen ba ɗumi da sanyi tana so. To kaga ɗabi'an mace kenan. To ya Allah zai zo yana ce mata mijinki mai ƙarfin maza 70 mai, ai kaga za ta zo tana karatu Alƙur'ani tana sunkuyi da kanta ne haka nan, tana jin kunya. To shi sa Allah madaukakin sarki ku bai gaya muku waɗannan maganganun ba, saboda a ɗabi'an ku ko mata a yi muku irin wannan maganar, to wata magana ce da za ta sa ku kunya, wata magana ce da za ta sa ku sunkuyi da kanku, wata magana ce da ba za ku iya kuna yin ta ba. Haka ɗabi'an ku take. Sai Allah ya kalli wannan ɗabi'an sai muku ya bar ku haka, sai ya san ku sani da cewa duk sakamakon da ake faɗa da ku a ciki. Duk abubuwa da ake magana na aljanna da jin daɗi yana nan. In kin so, in ana so za a gaya miki cewa gadonki a cikin aljanna da kabet ɗinki na aljanna ba za masu misaltu ba. Kayan kicin kuwa na zinare da azurfa ne. To duk waɗannan da can mace za a sai a shekara 2, 3 iyayenta suna sai mata kayan aure ko ba ta iya buɗe ido ta kalli wannan kayan, ba ta iya ta buɗe ido ta kalli wannan kayan, wai saboda kayan aurenta ne. Saboda ɗabi'an su ta kunya, ɗabi'an mata ta kunya, duk abin da ya shafi cewa wannan wani abu ne na aurenta, to za ta kauce. Ran da aka ce kuwa surukanta za su zo gidansu da za a zo a yi magana aurenta, za ta zauna a gidan? Sai dole ta fita ta tafi wani gida. Ba ta so ta haɗa ido ko a ce ga surukanta ko me. In ma ko tana gidan, tana ƙuryar ɗaki, ko sun tafi sai an yi rabin awa kafin ta fito, kan wata ta manta jakarta ta dawo neman janna ta su haɗa ido da ita. Wannan shine ɗabi'a mace. Shi sa Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi musu mu'amala da irin ɗabi'ansu. Amma duk abin da kike tunani na jin daɗi da Allah zai ba wa namiji a cikin aljanna, Allah zai baki. Allah zai baki. Idan ke da kika yi aiki a duniya, kika yi aiki, kika kaucewa saɓan Allah, kika je kika yi abin da Allah ya baki aljanna, wallahi kin fi hurul ain daraja. Saboda su hurul ain ba zo sun ga masifar shedan ba, ba zo sun ga fitinar duniya ba, ba zo sun ji ɗacin mutuwa ba, ba su zo sun ga tashin hankalin mahshar ba. Duk ke kin haure waɗannan abubuwan, kin zauna a gidan mijinki, kin ga fitintunu na zamantakewar rayuwa na gidan miji, ƴaƴa, sirikai, maƙota, ƴan uwa, abokan zama, duk gashi nan, duk kika tsaya, duk abin da zaki kika bi Allah, baki kauce hanya ba, baki abin da yake ba daidai ba, har kika je kika haɗu da Allah madaukakin sarki, aka ce kin cancanci aljanna, kika je kika shiga aljanna. Ai su waɗannan ke sarauniya ce a cikin su, sarauniya ce a cikin su ne. Kuma da yadda kike tunani, wasu su ce wata ta bugo waya tana tambaya wani malami cewa wai dole ne mana, wai dole ne wai a aljannan nan sai an ba mazaje mata da yawa? Yace to haka da haka Allah ya ce. Ce amma abin da zaki fahimta, Balarabiya ce, da Larabci take ce, hal huwa daruri, daruri ya sheikh, hal huwa daruri, wai dole ne sai an bai, dole ne? Yace abin da ya kamata ki fahimta cewa ke ɗin duniya ba fa ke ce ke ɗin aljanna ba. Allah ta'ala ya ce kafin a shigar da 'yan aljanna aljanna, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, sai an cire duk wani kishi da duk wani abu a cikin zuciya, sai an wanke wannan zuciyar ta zama tas. In kin shiga aljanna, matan da aka ba mijinki sai kin fi mijin ma ƙaunarsu, saboda zuciyan ba irin wannan bace. Zuciyan kafin a shiga sai an wanke ta, an yi tas, an wanke ta, ta zama wata irin zuciya ta musamman. Saboda haka kar ki kwatanta zuciyanki ta duniya, ke kina so ki zauna ke kaɗai, ba ki son mijinki ya ƙaro wannan, ya haɗo da wannan.
Ya tara da wannan, ba kya son wannan a duniya ne wannan. A lahira inda za ki samu lokaci ki addu'a ce, ya Allah, ƙaro masa wasu guda 70 ne. Saboda zuciyanki ba irin ta duniya ba ce. Duk wani abin alkhairi da mijinki yake so, kike ganin zai musu alkhairi ne ga mijinki, ƙoƙari kike yi ki sa a ƙara masa, a ƙaro masa waɗannan abubuwa. Saboda haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki bai faɗa muku wasu abubuwa na aljanna ba ne ba, yana so yi taking ɗinku by surprise. Sai kun je ku ga wal abubuwa, ku ta mamakin gina. Ka san wani abin ma da ba gaya maka shi ba, ka je ka gan shi, eh, zai fi ma burge ka ma. Zai fi ma burge ka. Sannan shi ɗabi'an namiji shine yake maganan ai kyan mace ko? Ita mace tana maganan kyan namiji ne? Ai abin nan su maza da jan ido aka san su ma ko? Kyanka irin abin da Allah Ta'ala ya yi hore maka na daraja da ɗaukaka da mai koya mutum yake, ya Allah ya bashi da to akwai darajar da ɗaukakar da ta kai aljanna. In aka ce mijinki ya zama ɗan aljanna, ai ƙarshen ado, ƙarshen kai. Amma shi ɗan adam namiji shi kuma yana maganin a ce masa mai farin ido, a ce masa mai farin ƙafa, mai farin hannu, mai farin fata, mai kaza kaza ko? To shi sa ɗabi'ansa shi akwai wannan. Ke kuwa a ɗabi'anki babu wannan. Shi sa Ubangiji Madaukakin Sarki sai yake gaya miki cewa wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha, wanda wato ainihin suke aikata nagari, maza ko mata, wato iyaye da kakanni a can da wasu sun zo sun tarar da raguwa ko cewa mace fa ba ta iya faɗan sunan mijinta, sunan mijinta ba ta iya faɗa. In ta haihu, saboda a aure ta haihu, ɗanta na fari ba ta iya faɗan sunansa. Ko kowa ya ce an ce mata ma Allah ya raya, sai dai ta sunkuyi da kai, ba ta ce amin ba, wai kar ta rashin kunya. Wannan shine ɗabi'an mata. Mazajen su ba su, wasu mata da aka kai su makaranta, farkon fitowar makarantun Islamiyya na mata, aka ɗauke su aka kai su makaranta, ana ba biya musu hadisi, aka ce an yi hadisi al-awwal, aka zo al-hadisi Thani, suka yi shiru. Su ce al-hadis, suna jin kamar wani gundume man sabo ne, su faɗi sunan mijinsu ne. Daga ƙarshe dai da aka matsa cewa sai sun yi, suka ce to alhadisi mai sunan Alhaji. Kuma wallahi haka malamin ya haƙura kawai, hadisin sanin nan a bar shi hadisi mai sunan Alhaji a wuce, saboda ba za su iya faɗan sunan Sani sunan mijinsu ne ba. Aka ɗabi'an mata su, shi sa Ubangiji Madaukakin Sarki ya musu mu'amala bisa ɗabi'ansu. Min dhakarin wa untha aw untha wa huwa mu'minun. Sharadi kuma mutum ya zama mu'min. Da duk aikin da mutum yayi nagari, in dai ba mumini ba ne, Allah ya ga dama ya bashi sakamako wani abu a duniya, amma sakamakon da za a faɗa ɗin nan ba zai taɓa samun sa ba. Ko shi yafi kowa kirki, ko shi yafi kowa taimakawa mutane, ko shi yafi kowa duk abin da ake cewa ni kirki, amma kuma bai imani da Allah ba, bai imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ba zai shiga aljanna ba. Don sharaɗin shiga aljanna shine imani. Shi sa Allah Ta'ala ya ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna naqira. Waɗannan su ne waɗanda za su shiga aljanna kuma ba za a zalunce su ba, za a bincine musu komai ɗan bincinan abin da yake na ladansu ba, ko da kwatankwacin ɗigon da yake bayan ƙwayar ƙwallon dabino. In ka duba ƙwallon dabino, daga wani ɗan ɗigon abu bayan tsakiyar bayansa ko shine naqir. To ko kamar wannan ba za, tare da cewa ladan su fa lada ne in ana kwatanta maka ladan wasu abu. Yanzu misali wanda ya zo jana'iza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo jana'iza yayi sallah ya raka gawa kabari, za a bar shi qiratani. Ko da qiradi ne kamar ya yake? Kamar dutsen Uhud. Qiradi ne kamar dutsen Uhud. To wannan ba za a rage masa a girman wannan qiradin ba. Yuzlamuna walau naqiran, ko da bancinan da yake gwargwadon digon da yake bayan ƙwallon dabino, ba za a cire masa wannan ba. Allah Ta'ala ce wala yuzlamuna naqira, ba za a zalunce su ko a ƙwace musu wani abu wanda yake aikin su ne wanda suka yi ba. Allah Ta'ala zai cika musu ladan su kuma ya saka su aljanna. Allah ya tara mu aljanna gaba ɗaya. Bismillah.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
To, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa waman ahsanu dinan, ba wanda yake bin addini wanda yake mafi kyau, ko babu wani addini wanda yake addinin da yake mafi kyau wanda Allah zai karɓa. Ba wai wani addini akwai wasu addinan masu kyau ba ne ba, a'a. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Addini a wajen Allah guda ɗaya ne. Shi sa malamai suka ce in ka bi Qur'ani ka ba inda lafazin addini ya zo da jami'i adiyan babu. Saboda shi a wajen Ubangiji addini guda nawa ne? Guda ɗaya ne. Saboda haka ba dalilin da zai kawo maganan jam'i. Shi duk inda ake magana addini, din ake cewa, ba a cewa adiyan. Wannan sabon abin nan istilah ne aka fito da shi da wasu suke ƙoƙarin su kawo abin da za a ce duk sauran addinai ma wani abu ne da za a kalle su. A'a, addinin Allah, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Addini a wajen Allah kawai shine musulunci. To wannan shine hanyar da in mutum ya bi, wanda ya zaɓi addini mafi kyau, mimman aslama wajhahu lillah, wanda ya mika wuyansa ga Allah madaukakin sarki, yayi imani da Allah ta'ala, yayi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa muhsinun, ya ci gaba da aiki na kyautatawa kuma, mana ya ci gaba da aikin da imani ya kunsa, wattaba'a millata Ibrahim hanifa, kuma ya bi addinin Annabi Ibrahim, shine dai musulunci ne, shine kuma tsarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Domin ko shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ce masa aka yi, thumma wahayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Shi ma saboda shi addinin dai guda nawa ne? Guda ɗaya ne. Shine wannan da Annabi Ibrahim ya zo da shi, huwa sammakumul muslimina min qablu. Tantantan shine ya ce wannan addinin musulunci musulmai. Saboda kowane addini ne ma mutum zai yi, kowane addini ne da aka zo da shi kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma ko wasu sun ambace shi da wani, shi ma musulunci ne. Shi sa ai sauran annabawa da ba su suka zo kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, me suke fata da buri Allah ya musu? Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga kenan annabawa so suke abin nan, abin nan, wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub, ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna. To kaga kenan musulunci din shine ne, shine tun na Annabi Ibrahim din, shine na Annabi Muhammad, shine na Annabi Isa, shine na Annabi Musa, shine to shine Allah ta'ala ya ce wattaba millata Ibrahim hanifa, wanda yake wato mai karkacewa duk abin da yake ba wannan addinin ba, ba kadaita Allah madaukakin sarki ba. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, hakika Allah madaukakin sarki kuma ya riki Annabi Ibrahim a matsayin badadi, wanda yake wato abin ƙauna, ko wanda ya cike duk wani gurbin soyayya da ake da shi, wannan ya cike, shine abin da ake ce masa khalil. Malamai sun kawo maganganu daban-daban daban-daban akan cewa me yasa ake cewa Annabi Ibrahim khalil. Duk gaba ɗayan maganganu in ka tattara su zaka samu cewa Annabi Ibrahim yayi wani abu ne wanda yake na kadaita Ubangiji madaukakin sarki da nuna kaunarsa da wilayansa da miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki. Ɗaya daga cikin abin da suke kawo misali shine ce lokacin da mutanensa suka tattara itatuwa suka kunna wuta za su je, suka je suka dora shi akan majaujawa saboda ba su iya zuwa su ma kusa da wutan a tura shi ba saboda gangankon wutar, sai dai a je daga can gefe a dora shi akan abu a wurga cikin wutan. Lokacin nan mala'ika ya zo masa ya ce masa, kana so in taimake ka? Ina da mala'ikan ruwa, in sako ruwa ya kashe wutan. Mala'ika in ɗauki ce, a in dai daga gurinka ne ba na so. To kaga wannan ya kai matuƙa, ya kai matuƙa na abin nan.
To shine duk abin da ake kawo wanda za su ce Allah ya riki Annabi Ibrahim Khalil, to za ka gani waɗannan abubuwan ne cewa Allah bai ba shi ɗa ba sai bayan ya shekara 80 da wani abu ya ba shi. Kaga irin wannan mutumin da ya shekara 80 da wani abu yana fatan samun ɗa, bai samu ɗa ba, sai ya sami ɗa. Ya za ka ga soyayya tsakanin wannan ɗan da wannan uba ɗin ko? To kuma sai Allah ta'ala ya ce masa yanka ɗan. Qad saddaqta ru'ya. Ya je kuma in banda Khalil waye zai iya yin wannan? Ba ko bai yi rawan kafa ko kai kawo wurin ya aiwatar da wannan umarni na Allah madaukakin sarki da to sai a kawo wannan ce shi sa Allah ya riki Annabi Ibrahim Khalil. Wasu ce saboda lokaci kaza an yi kaza, yayi kaza. To abubuwa ne da yawa, to ka tattare su gaba ɗaya ka ce saboda waɗannan abubuwan Allah ta'ala ittakhadha Allah Ibrahima khalila. Allah madaukakin sarki ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Hakika duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa na Allah madaukakin sarki ne. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'u. Na Allah madaukakin sarki ne. Shi sa wato in ka mai da al'amarin sa gare ka, al'amarin ka gare shi, to kai ne babban mai wanda yake da mai gidan da yafi na kowa. Domin mutane suna yin tinkaho da cewa aini wane ɗin nan da ai yaron wane ne, ko ai suna da dangantaka da wane, ai wane ne mai gidansa, ai kaza da kaza ne. To kai bawan Allah ne, shi kuma Allah wanan can da aka ce ake danganta shi da wane ko wane yake tinkaho da shi, watakil saboda yana da mulki ne, watakil ko saboda yana da wata dukiya, ko yana da wata sarauta, ko wani abu mai kama da haka a duniya, shi sa wani ma yake tinkahon cewa yana da alaka da shi ko. To kai kuma bawan Allah ne. Allah ta'ala da kansa yake cewa qul ya ibadiyal ladina, ya ibadi ko ya ku bayina. To kuma shi kuma Allah din walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Hakika Allah madaukakin sarki mai gamewa ne, masani da dukkanin komai, komai yake zuwa yake dawowa, abin da yake cikin zukatan mutane, abin da yake cikin ruwa da cikin dutse da sama da ƙasa da ko'ina, muhitan. Ubangiji ta'ala yana sane da su, ya san kuma wa abin da suke yi na kai kawo da duk abin da suke gudanarwa. Allah ta'ala yana sane da wannan abubuwa. Da abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba da abin da muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.